Manzo Allah sai ya taɓa cewa duk wanda yake da abincin mutum biyu to ya tafi da mutum uku, wani ke da abincin mutum uku, mutum huɗu ya tafi da mutum biyar. Ma'ana ka ɗauke su ka kai su gidanka ka ba su abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ya tafi da mutum 10. Mutum 10 ya tafi da shi gidansa. Shi yana cewa ka tafi da ɗaya, biyu, uku, shi ya ɗau mutum 10 ya tafi da su gidansa alaihi salatu wassalam. Abubakar ya ɗauki mutum uku. Yace kuma gani ga babana ga babata, ga kuma wata mata ga mai mana hidima, duk mu ne a cikin gidan Sayyidina Abubakar. To shi Annabi, shi Sayyidina Abubakar sai yayi magariba yayi isha, ya tabbata Annabi ya shiga gida sannan yake tahowa gida shi kuma, saboda ko da za a neme shi yana kusa. Sai yake cewa babana ya kasance ya sukan tsaya su tattauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa dare, saka nan sai ya taho gida. To sai ya ce min, da ya ɗauki baƙi ukun sai ya ce min, to kai Abdulrahman tafi da su gida ka je ka kawo musu abinci kafin na dawo. Yace sai na tafi da baƙin nan na je aka yi musu kaɓaki na arziki, aka yi musu abincin da aka saba yi. Sai suka ce ina mai gidan? Ina mai gidan? Na ce mai gidan baya nan. Sai suka ce to mu ba za mu ci abinci ba sai mun ga mai gidan. Ya za a kawo mana abinci mai gida baya nan? Sai mun ga mai gidan. Suka isa ci abincin. To sai aka tsaya a haka ana jiran dawon mai gida. To Abdulrahman yake cewa shi kuma Abubakar da ya tashi bayan sun yi sallar isha da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaya ci abinci a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka yi sallar isha aka ci abinci sannan ya dawo. Kafin ya dawo wato har dare ya tsala. Su kuma gashi baki sun ce ba su ci abinci ba sai mai gida ya dawo. To bayan ya zo sai ya ce, ah, ina baki na? Kun ba su abinci? Sai aka ce eh an ba su, sun ce su ba za su ci ba sai ka dawo. Sai ya ce, ni ko Abdurrahman ya ce ni ko na san zai kama ni da faɗa saboda bakinsa ba su ci abinci ba. Don haka sai na je na ɓuya. Yake ce ina kake? Ya dinga nema na yana ta faɗa. In dai kana jin murya ta fito in ganka. Yace sai na fito, sai na zo, na ce wallahi ba ni da laifi. Wallahi ba ni da laifi. Baƙinka ne suka ce ba za su ci ba sai ka dawo. Sai baƙin suka ce gaskiya ne, mu ne muka ce ba za mu ci ba sai mai gidan ya dawo. Yace to me yasa ku ba za ku ci abinci ba kuka ce sai na dawo? Kuma gashi dare yayi. Sai sai Abubakar ya ce to ni ba zan ci ba. Sai suka ce mu ma ba za mu ci ba. Yace na rantse ba zan ci ba. Suka ce mu ma mun rantse ba za mu ci ba sai ka ci. Sai Abubakar ya ce to ni shikenan, wannan shedan ne fa yake so ya haɗa mu rigima. Ni na rantse ba zan ci ba, ku ko ku rantse ba za ku ci ba sai na ci. To ni bari in karya tawa rantsuwar, na yi kafara. Sai ya ci, sai suka ci. To a nan ne Abdulrahman yake cewa wani abin mamaki, ya ce abincin nan wato idan muka yi loma ɗaya sai mun ga loma ta sake tsirowa a gurin. Da mun gutsira sai mun ga gurin ya tsiro ya ciki. Da ka yi loma sai lomar ta dawo. Da ka yagi gurasa sai ka ga gurasa ta sake tofowa a gurin. Haka muka dinga sai da muka ci muka ƙoshi, muna kallon abincin nan ya ma fi yawa kafin mu fara ci bayan mun gama ci. Sai na Abubakar ya ce wa matarsa, ya ukta bani Firas, ma haza? Ya ce ke yar uwan masu dogon tunani da hangen nesa, me wannan? Ta ce wallahi wannan ban san meye wannan abun ba. To sai ya ɗauki abincin ya kaiwa wajen ya kaiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya bashi labarin yadda ya faru, ya ce to dai baki na sun fi ni nagarta, su sun yi rantsuwa sun tsaya akan rantsuwarsu, ni kuma na yi rantsuwa na karya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai ka fi su nagarta, ai kai ne mafi alherin su. Da kai ka rantse ba za ka yi abu ba kuma ka ga yin yafi alheri, kai ka fara kai abin. To shine wannan abincin Abdulrahman yake gaya mana, sai da wato mutane masu tarin yawa ɗaruruwa suka ci wannan abincin na gidansa yana Abubakar saboda albarkar da ya an yi wa mutum uku abincin nan, Amma baƙi ukun suka ci suka ƙoshi, Abubakar da matarsa da ɗansa da mai masa hidima da wata mata a gidan, su bakwai kenan, suka ci suka ƙoshi. Aka kawo abincin nan kuma gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin baƙi sun zo, su ma aka ba su abincin nan suka ci suka ƙoshi.